Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, barka da warhaka. Barkamu da sake kasancewa a cikin littafin mai suna Dukkan Ɗa Namiji, kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tun tafiyar Hudu, Nafi ko tunaninsa bata kuma yi ba, Suhail ne a gabanta, tana ji da shi tamkar ranta. Tun ranar da ya zo kuma kullum sai ya zo sun yi hira. A hankali suka saba da shi sosai. Sati 2 kafin ya koma Malaysia sun yi shi ne cikin nuna wa juna soyayya da kulawa. Duk wani sirri na jan hankalin saurayi Nafi ta yi shi akan Suhail, wanda shi ma a hankali ya fara santa. Duk 'yan gidansu babu wanda bai san da Sahil ba saboda yawan ambatansa da take yi. Alhaji ne kaɗai bai san wainar da ake tauyawa ba. Lokaci na tafiya, hakanan abubuwa na canzawa. Sahil ya tafi Malaysia, amma tamkar da zuciyar Nafi ya tafi, domin har yau ba saurayin da take ji da shi kamar Sahil. Hajiya ma ta goya mata baya, don tun da ya zo ya gaishe ta, ta ga kyansa ta amince da shi gaba ɗaya, musamman da yake ɗan gidan Alhaji Inuwa, tsohon minista ne. Yau ma maganar ɗaya ce kamar kullum. Musu ake akan wanda ya fi kyau tsakanin Yaya Abdallah da kuma Sahil. Rahama dai dagewa ta yi yayanta ya fi kyau, yayin da Nafi ke nuna ko kusa, ai wallahi ko kusa Rahama, ba abin da yayi zai nuna wa Suhail ɗina. Ko Ladidi? Ladidi ta ce, ai shi wannan zubin Larabawa gare shi, shi kuma yayan kyan Fulani gare shi. Rahama ta ci gaba da kare yayanta. Shi kuma shigowar Lubuna kicin ɗin don ɗaukan abinci ya sa Rahama sako ta a zancen. Lubna, don Allah tsakanin Yaya Abdallah da Sahil waye fi kyau? Miye kyau? Lubna ta tambaya. Rahama ta ajiye karar da take gurzawa ta ce, kin ga dukkan su farare ne. Gashi kowa dogo ne. What other future kike ganin na wani yafi wani? Sau ɗaya ta taɓa ganin Sahil, shi ma ba wani kallon ƙwarilla ta masa ba. Ranar da ya shigo gidan, Hajiya ne za ta wuce ta gan shi a falon. Ta san Nafi is looking for a wrong thing a jikin namiji, idan kyan jiki ne shi zai ja ra'ayinta. Ta saka fork cikin jollof ɗin spaghetti ta ɗebo a plate ta ce, I don't judge people based on physical looks. I don't compare human being either because there is nothing to compare. Each of us is unique in his own way. Ta mai da kallonta ga Nafisa ta ce, Be aware, Nafisa, sometimes looks can deceive. Allahu Akbar, Mrs. English. Mun ji wannan dogon sharhin a ƙara gaba don Allah. Tunda dama ke ba gidajiya ce. Lubna ta girgiza kai ta fita daga kicin ɗin. Rahama ta ce, kuma wallahi gaskiya Lubna ta faɗa, kyau ba shine komai ba. Ladidi ta ce, me ta faɗa don ban ji ko kalma ɗaya ba a ciki? Nafi ta ce, dalla share ta, sai shegen ƙaryan turanci kamar a Ingila aka haife ta. Fried rice suka haɗa da coleslaw wanda na murnar cikan Nafisa shekara 21 ne. Ba a taɓa bikin birthday a gidan ba sai da Lubna suka dawo gidan, da yake lokacin iyayensu na da rai ana yi musu. Lokacin da ta cika shekara 15 da 16 duk an yi. Alhaji da kanshi yake ba da kuɗin kek da kuma abin da za a siya da ake yi wa 'yan gida. Sai ƙawayen da Lubna na secondary school. Sai dai lokacin da Lubna ta cika shekara 17, mama da hikima ta nuna mata rashin dacewan birthday da take yi. Hakan ya sa ba ta yi ba. Da ranar ta zagayo, kamar yadda mama ta faɗa, ƙosai aka yi na sadaka, sannan suka sa aka yi musu masa na 5,000, shi ma aka yi sadaka da shi. Alhaji ya ji daɗin abin da suka yi, ya tabbatar mama ce ta kawo wannan tsarin. Tun daga lokacin Lubna ta daina celebrating birthday ta. ‘Ya'yan Alhaji kan ba wanda ya taɓa yi dama sai yanzu da Nafi ke shirin yi. Sosai ta caske kuɗin samari wajen shirya hidiman birthday ɗinta. Ganin Alhaji baya ƙasar, sannan Hajiya ta goya mata baya, hakan yasa take shirya abin ta hankali kwance. Kek huɗu take da shi a ajiye. Ɗaya ta saya da kuɗinta, ɗaya kuma Hajiya ta sai mata, sauran biyun cikin samarinta suka yi mata. Ta jima tana shiryawa a ranar. Ta so a ce Sahil na ƙasar za ta yi wannan hidimar, sai dai Ya jima baya ƙasar. Ƙarfe 5 na yamma aka fara hidima a farfajiyar gidansu, inda ta riga ta sa aka mata decorating nashi. Shiga kala shida ta yi ake ɗauka a hoto, wanda mai hoton ma na musamman aka kira. Kiɗa ne ke tashi a wajen, wanda duk cikin gidan sai da ya ɗauka. Mama ta gaba gariba ya yi ta sa Ladidi ta yi wa Nafi magana akan a rage kiɗan saboda kiraye-kirayen sallah da ake yi. Sai dai Nafi kunnen ƙashi ta yi da ta ji saƙon, ta ci gaba da gwagwarewa a wajen kamar ƙugunta zai balle saboda yadda take girgiza shi. Ta samu halartar ƙawayenta na makaranta da dama, maza da mata, kuma an ci an sha. Su Harira da Zubi kan barkansu, musamman dama Harira gwana ce wajen son hidindimu makamancin haka. Dawowan yaya Abdallah ba zata ya sa ya katse musu hidimar lokacin ƙarfe 8:15. Cewa yi kafin ya fito daga gida ta tabbatar kowa ya watse. Ya shiga gida ran saɓace, kai tsaye ɗakin Hajiya ya wuce, ya samu tana dudduba wasu kaya da ta siya. "Yanzu dan Allah Hajiya, kina gida na fike wannan fitsarancin? Ba biki ba, ba suna ba, ba suna ba, gida na tashi da kiɗa kamar gidan yan bori. Kai, rufe min baki. Me ta yi na fitsaranci a nan? Kawai dan ta yi bikin birthday yau ɗaya ɗin? Tun yaushe ake birthday ɗin Lubna a gidan nan? Ba a taɓa magana ba sai akan Nafisa." Ya ɗan ya ƙasa ƙasa da murya ya ce, "Hajiya, amma Lubna ba ta irin haka ai, kuma kin san." Tashi ka bani waje, don na ga alama abin naka har da reni. "Allah ya baki haƙuri," ya faɗi tare da tashi ya bar ɗakin. Ya riga ya san halin hajiyarsa sarai. Ya wuce ɗakin mama, daga bakin ƙofa ya sallama, ta ce ya shigo. Mama na zaune wajen dining table tana duba wasu Mama na zaune wajen reading table ɗinta tana duba wasu assignment na 'yan makaranta ya shigo. Idansa ya sauka kan Lubna da Yunusa da ke zaune akan two-seater da ke ɗakin. Laptop ɗin Lubna na kan ƙaramin tebur, tana yi wa Yunusa wani bayani. Sai dai shi Yunusa hankalinsa akan Lubna yake, ba akan laptop ɗin ba. Abdullah ya haɗiye yawu tare da ɗauke kansa a wajensu ya gaishe da mama. "Babban yaya, ya hanya?" "Alhamdulillahi, yanzu yanzu isowa ta." Sai da suka gaisa sannan ya karasa wajen Yunusa ya mika masa hannu suka yi musabaha. Ya kai dubansa ga Lubna da ke faman aiki akan laptop ya ce, "Mai Lubna, ba gaisuwa ne?" Ta ɗan turo baki ta ce, "Ba ka ce gobe za ka dawo ba, sai muka ganka ka zo yau." "Sorry dear, ina son na surprising ɗinki ne." Ya ɗan yi gyaran murya, "Mai Lubna, kawo min abinci na mana." Mama ce ta amsa, "Ai yaya, ba mu yi abinci ba saboda masu birthday, sai dai akwai fried rice da suka bani idan zaka ci." "Mama, ni ba zan ci abincin birthday ba." Ya kalli Lubna ya ce, "Ki dafa min Indomie sai ki haɗa min da ruwan Lipton." Lubna ta ce, "Yaya, 10 minutes dan Allah." Mama ta ce, "Tashi maza ki je yanzu." Ta tashi ta ce, "Ya Yunus, ina zuwa." Yunus ya yi murmushi ya ce, "Ina jira." Yana jin daɗin yadda take kiransa da Yunus ɗin nan, ita kaɗai ke kiran shi a hakan, amma kowa Yunusa yake cewa. Tana fita shi ma Abdallah ya fita. Yunusa ya bi bayansa da kallo yana sake-sake a ransa da alama idan ya yi sake Abdallah zai riga shi. Ya san irin kallon da Abdallah ke wa Lubna, kallon so ne ba wani abu ba. Ga uwa uba a gaban mama yake kiranta da Mai Lubna. Da ta gama haɗa mishi komai ta kai masa ɗaki, lokacin gidan ya yi tsit saboda 'yan birthday sun watse. A kwance ta same shi akan gado. Ajiye masa plate ɗin milk ta ce, "Gashi yaya." Har ta juya za ta tafi ta ji muryarsa yana faɗin, "Me ya haɗin ki da Yunusa?" Ita abin ma dariya ya bata, ya za a iya tambaye ta haɗinta da Yunusa bayan ya sani. Ta ce, He is my brother just like you." Ya tashi ya zauna yana kallon idanta. "Ina nufin akwai soyayya a tsakaninku ne?" Ta kwashe dariya ta ce, "Kai yaya, you are very funny. Ta ya zan yi soyayya da ɗan mama?" Ya haɗe rai ya ce, "Ba muharramin ki ba ne. Ba haramun ba ne tunda ba muharramin ki ba ne." "I don't have time for joke yaya, bari in je na ƙarasa aiki. Go go go, gobe zan koma school, sai da safe." "Ok, goben idan kin tashi tafiya ki min magana, zan kai ki." Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta ce, "Sorry, ya Yunus ya riga ka." Shikenan ta faɗi yana jin wani ƙuna. Shikenan ya faɗi yana jin wani irin ƙuna a ransa.
Tana fita ya maimaita sunan da ta kira. To ko shi ya ji daɗin yadda ta kira sunan, balle kuma shi mai suna. Ya jima yana zargin Yunusa akan Lubna, musamman yadda yake zuwa Bauchi akai-akai 'yan kwanakin nan tun da ya gama makaranta. Dole ya bayyana wa Lubna sirrin zuciyarsa kafin ya tsaya zuba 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 ido ya rasa gaba ɗaya. Tun da ya gama sabis nashi, idan Alhaji ya dawo zai masa magana. Kafin nan sun saita kansu da Lubna. Nafi kan kafin ta yi bacci sai da ƙarfe 12 ya wuce. Sahil ta fara turawa hotuna kafin ta fara ɗaurawa a yanar gizo. Tsayawa replying da comments ɗin mutane ya sa bata kwanta da wuri ba, kusan bacci ne ya sace ta saboda gajiya. Tun da ya tafi ya kasa taɓuka komai, bata taɓa kawowa a ranta Yunus zai so ta ba. Ita yadda ta ɗauke shi tamkar yayanta marigayi Aryan ne. Ita asali ma soyayya baya gabanta, ba wai ba ta da feeling a matsayinta na mace mai lafiya ba ne, sai dai she is so occupied with building her future, future programmer, future developer. She is too busy with building her career har ta manta cewa ita mace ce, kuma ko ba daɗe ko ba jima za ta yi aure. Ba za ta ce ba a taɓa cewa ana son ta ba, sai dai har yau ba ta taɓa amincewa da kowa ba, ba ta taɓa soyayya ba, ita ba ta ma san so ba. So idan ya wuce na family and friends ɗinta ba ta san shi ba. Ko kallo ba ta kallon romance film. Hakan duk yanda take son karatu, romance genre baya cikin abin da take karantawa. Ita dai ta fi son karanta fantasy, thriller ko horror novels. Ta girgiza kai ta ce, "I'm too young for all this kwata-kwata. Yaushe na cika shekara 21?" Ta sa a ranta ita da aure sanan da shekara 5 ko 6. Sai dai kuma duk yadda ta so ta bar tunanin maganar ta kasa. Dole sai da ta kira Abid ta gaya masa. Dariya sosai ya yi kafin ya ce mata ya jima da sanin hakan, sannan ta shirya tarban soyayyan Abdullah ma, don yana nan tafe da kokon bararsa. "But why, Abid? Why me? I'm not like Nafisa. I don't do makeup or dress for attention. I'm not even romantic," ta faɗi kamar za ta yi kuka. Abid ya ce, "Because baby, you are beautiful, you are unique. Ke ba irin sauran matan nan ne ba. You are one in a million girls. Open your heart, dear. A hankali right man ɗinki zai zo, ko Yunusa ko Abdullah ko kuma wani bare can." "Stop littering me, Jab. I'm telling the truth, sweetheart." Haka dai yan uwan suka sha hira kafin daga bisani ya ta kashe kiran. Tana ajiyewa ta ga romantic text daga Yunusa ya turo. Ta karanta tare da ajiye wayar don kwata-kwata she is not moved by it. Kamar yadda Abid ya faɗi, weekend ɗin da ta je gaida Alhaji ya dawo, Abdullah ke sanar da ita saƙon zuciyar shi. Ita kan abun kamar a mafarki take gani. Last week Yunus, wannan week ɗin Abdullah, da wanne za ta je? Ganin abin na neman sa ta rudani ya sa ta sanar da mama, wanda ta jima da sanin haka. Yunusa ya gaya mata tun last week ɗin, wanda kafin ya gaya mata ma ta gano haka. Da Abdullah da Yunusa duka 'ya'yanta ne, don haka shawara ɗaya ta ba wa Lubna akan ta ci gaba da addu'a Allah ya zaba mata mafi alkhairi. Sannan ta ce kada ta yi gaggawa amincewa da ko ɗaya har sai ta ji shi take so. Ta ji daɗin shawarar mama, at least she is not selfish. Bata nuna ta fi son ɗanta Yunusa ba, ta nuna dukkan su biyun ɗaya ne a wajenta. Lubna dai har ga Allah, bayan soyayyan yan uwantaka, har yanzu ba ta jin wani abu, bata ji wani abu ya canza ba. Dukkan su a matsayin yayunta ta ɗauke su. Ita taya ma za ta iya zaɓa tsakanin ɗan Alhaji da ɗan mama? Alhaji kamar mahaifinta ne. Haka nan mama tamkar uwa take gare ta. Da a ce Yunus ba ɗan mama ba ne, kila sai ta zaɓi Abdullah saboda Alhaji, sai dai gaskiya ba za ta iya ba. Bauchi Club, ta faɗa wa mai keken da ta tsaida, ya ce mata 200. Ta shiga ciki ba tare da ta tsaya ba, dama ta saba da haka. Wai ta tsaya ta yi kafin ta shiga keken ko ta sayi abu da abu, bata iya hakan ba. A daidai gate ɗin Double Four International Conference Center mai keke ya sauke ta. Ta fito tare da gyara jakar laptop da ta sakale a kafaɗarta. Ta sa hannu cikin aljihun bakin jeans ɗinta da ta zaro 200 ta miƙa masa. Ya miƙo mata canji, ta karɓa ta shige ciki. Garin tana tafiya tana latsa waya ta ci karo da wani mutum, wayar ta ya faɗi. Ta yi tsaki tare da ɗaukar wayar. Za ta bar wajen mutumin ya finciko ta.
Bai yi tunanin musulma ba ce saboda rigar Developer Cycle da ta saka blue wanda guntun hannu gare shi, sai bakin jeans, sai ɗan ƙaramin bakin gyale da ta yafa. Sai dai finciko ta da ya sa ya ga taban sallah a goshinta. Tunanin yare ya mata, shi yasa ya fara faɗa da Turanci. "Are you mad? You bumped on me and you are hissing? You must be stupid. And you are an idiot. You," sai magana ta makale. Ya yabce hannu da ƙarfi ta saki tsaki, sannan ta nufi wajen restaurant inda ake event ɗin. Ya bi ta da kallo ya ce, "Ni kika kira idiot? Za ki sha mamaki, yarinya." Ta dai ga shi ma rigan Depthy ɗin ne a jikin shi fara, amma za ta iya cewa ba ta taɓa ganinsa ba, don kusan duk programs ɗin Depthy tana zuwa. Da ta shiga wajen, an ɗan jima da fara program ɗin. Nathan ta tambaya ko guy ɗin zai taimaka mata da project ɗin da ya zo. Ya ce mata yanzu ya fita amma zai dawo. Bata kawo mutumin da ta buge ba ne ba saboda bai yi kama da kwamfuta guru ba. Shi kuma Nathan ya ce mata Hudu Hudu Umar Hudu guru ne na ƙarshe. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.